من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da aiki da ƙur'ani daidai da kuma fassara ƙur'ani daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alkayyum, Allah ya yi rahama da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon rayuwa akan addininsa. Muna roƙonsa kuma ya ɗauki rayuwarmu a cikin imani. Wannan wata mai albarka na Ramadan da muke ciki, muna roƙon Allah ta'ala ayyukanmu na ƙwarai Allah ta'ala ya amsa mana. Wuraren da muka kasa a matsayinmu na 'yan adam, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana ya gafarta mana. Addu'o'i da muke yi, muna roƙon Allah ta'ala Alhayyu Alqayyum ya amsa mana. Kariya da muke nema, Allah ta'ala ya kare mu. Wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mata albarka da zaman lafiya da aminci. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimaki addininsa da masu taimakon addininsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu ya amintar da wannan ƙasa. Sauran ƙasashe na 'yan uwanmu su ma Allah ta'ala ya amintar da su. 'Yan uwanmu da ke cikin jarrabawa a ƙasar Indiya musamman da Palestine, Allah ta'ala ya taƙaita musu ya kai musu ɗauki, da kuma kowane ɓangare na duniya. Waɗanda suka samu jarrabawa a kwanakin da suka gabata irin ƙasar Turkiya da Siriya, muna roƙon Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Allah ta'ala ya kiyaye na gaba. Waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya yafe musu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 15 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1444. Idan an yi azumi 30 yau mun yi rabi, in kuma 29 ne insha Allahu ta'ala mun ma wuce rabin kenan. To muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai gaba ɗaya. Za mu tashi da ikon Allah akan aya ta 101 a suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin ƙur'ani daga sama insha Allahu ta'ala. In akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah sai a kawo a fara da su ko? Bismillah. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Malam, mutum ne ya tashi da asuba da janaba, kuma gashi ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba, kuma idan ya ce sai ya dafa ruwan zai ɗauki tsawon lokaci wanda sallah za ta fita, to yaya zai yi sallar asuba? Zai iya yin ta da taimama ya je ya yi sallah, bayan gari ya waye sai ya yi wanka, ko ba zai iya ba? To, zai iya yi. Idan muka duba cikin Majmu'un Fatawa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 11, namba na 239, ya amsa wannan tambaya din dogaro da ayar Ƙur'ani, aya ta 6 a cikin Suratul Ma'ida, a matsayin babban dalilinsa cewa za ka iya yi. Babban abin da ke sa a yi taimama, taimama shine kaman alwalan ƙasa, ɗauke rashin tsarki na wani lokaci don a yi ibada. Ya ce yana halatta na farko a inda aka rasa ruwan gaba ɗaya, za ka iya taɓa ruwa amma ruwan babu shi. Na biyu, ana taimama a inda ake da ruwan amma ba irin wanda ake buƙata a yi aiki da shi ba ne. Mai yiwa kana da cutar da ruwan sanyi ba zai yi aiki ka yi aiki da shi ba, sai na zafi, kuma babu na'urar ɗumama ruwan zafi, kuma lokacin sallah na fita, a nan ana iya yin taimama. Na uku, kuncin lokaci da zai sa lokacin sallah ɗin ya fita yana iya sa a yi taimama, musamman idan ya zama uzuri na ruwan nan ya shiga cikin wanda muka faɗa. Sai kuma na gaba shine taɓa ruwan gaba ɗaya ba zai iya yiwa ba. Akwai wanda a halin da yake ciki medical advice da aka bashi ba dama ya taɓa ruwan zafi ko ruwan sanyi. A irin waɗannan halaye da ruwa ba zai taɓa ba, to shari'a ta ba da dama ana iya yin taimama. Taimaman nan ta wadatar a yi sallah da ita, babu matsala a kai ko kaɗan. Shi yasa Ƙur'ani ya ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Sai ce me? Wamsahu bi ru'usikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum wa la'allakum tashkurun. Wannan ƙarshen aya ta 6 a Suratul Ma'ida. Kaga Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, ya ce in janaba ta kama ku, ku tsarkake kanku. In kun kasance a cikin halin tafiya, in kun kasance marasa lafiya ko a halin tafiya, sannan kuma tsarki ya zama kuna da buƙatan tsarki ba ku samu ruwa ba, wannan ga mai tafiya kenan. Marar lafiya ko ba zai taɓa ruwan ba, Allah ta'ala ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku yi taimama da ƙasa wacce take mai tsarki. Kaga ana an kantar da mu mu yi taimama da ƙasa mai tsarki. Abinda za mu yi na farko, mu shafi fiskokinmu da hannayenmu daga gare shi. Kaga anan an kira fiska da hannu. Mafiya yawan mutane an ce a yi taimama, in ba a musu bayani ba sai ka sa ƙasar a gaba za ka yi, sai ka rasa tota za a yi. Musamman kana tunanin akwai matsalan kuskuren baki da shekan hanci, dan da dama suka yi tunanin taimama kamar alwala ne, sai ya taba ya shafa in zai kuskura baki ya ce to kuma aiki ya je ka, za ka kuskura baki da ƙasa ne ko za ka sheka ƙasa a hanci? So a nan Ƙur'ani ya ambata mana ana shafan fiska ne kawai da hannu. Hadithi kuma ya yi bayani, musamman hadithi sananne na Ammar bin Yasir radiyallahu an. Wannan hadithi ne mashhuri a ɓangaren taimama, musamman riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 369, wanda Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, wani mutum ya zo ya samu rashin tsarki, sai ya tambaye shi yayi zan yi na yi sallah, sai ya ce ai babu yadda ka iya. Shi ko ba zai iya yin taɓa ruwa ba, kuma ya ce bai da iya. Sai amma ya ce to ka manta lokaci kaza mun yi tafiya da fiyayyen halitta, rashin ruwa ya kama mu, kai hukunci kaza, ni kuma na kwaɓe kayana. Da ya kwaɓe kayansa sai ta burgima a cikin ƙasa yadda jaki yake yi, saboda ya san ana taimama da ƙasa amma bai sai yadda ake ba. Sai suna to ai wankan janaba ana game jiki da ruwa. To dai kwaɓe sai ya shiga ciki ya yi ta burgima yadda jaki yake a ƙasa, ya san kowane lungun jikinsa ƙasa ta taɓa. Manyan mutane radiyallahu anhu. Ijtihadinsa da ya samu babu waya telefon bare ya buga ya yi tambaya. Mu ne Allah ya mana wannan ni'ima kuma zai tambaye mu.
Mun yi aiki da ita a hanya mai kyau ko ba mu yi ba? Ya ce da na dawo sai na gaya fiyayyen halitta yadda abu ya faru, sai ce innama yakfika an taqula, bai ce an tafal ba a wannan riwaya, sai ce an taqula biyadayka hakaza, sai taba kasa sau ɗaya kaɗe, sai shafi me? Ya shafi hannu da fiska ko fiska da hannu. Wannan sai karantar da mu shafa ake, kuma abin da ya fi tabbata shine bugu ɗaya ake, ba sai an yi biyu ba. In kai bugu guda ɗayan sai ka shafa hannunka kawai haka, sai kuma ka shafa fiskanka. Malamanmu na fikihu, Allah ya ji kansa, sun yi bayanin yadda ake yi, a karkato kaza, a shafa kaza, ijtihadi ne irin nasu. Allah ta'ala ya ba su ladan matsayinsu na mujtahidai insha Allah ta'ala. Mu kuma abin da ke wajibi a kanmu sai mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya karantar. So ga yadda ya karantar, Allah ya ba mu ikon yin haka. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam, may Allah bless you abundantly. Amin ya hayya. Wannan ina ga bature ne kenan. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan addu'a tana da muhimmanci, gamawa da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina buƙatar addu'a don Allah. I am in deep pain. Allah ya yaye mana abin da yake damun mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, su waye ya halatta su ciyar if they are not capable su yi azumi? Da yawa mutane na misunderstanding fatawar malamai. Don Allah ina bukatan ƙarin bayani. Waɗanda ya halatta su ciyar bisa ga nassin ƙur'ani ga su a fili: wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Zai zama wani ɓangare na Suratul Baqara aya ta 184. Wannan kaga an bayyana waɗanda azumi yake ba su wahala. Mafiya yawan malaman tafsiri tun daga sahabbai sun bayyana kaman dattijo da dattijuwa wanda shekarunsu suka ja ba za su yin azumi ba, lafiyarsu ba ta iya ɗauka ba. To su wannan ba ana musu mugunta ba ne irin yadda da ake sai a ce ba za su yi azumin tsofi. Yaro yana 18, 19, 20 yana azumin wata ɗaya, sai dattijo ya kai shekara 90 sai a ce wa zai azumin tsofi, sai a ƙara masa. Kai ka ji, maimakon a rage to ƙarawa ake. Sai dattijo ya azumci Rajab, ya yi Sha'aban, ya yi Ramadana. Gabanin a fara za ka gan shi a tsaye, daga an kammala sai ya duro, sai ya riƙe sanda. Aba jama'a, ai ko kisan kai ai kafara 60 ake, ai wata 2 ake, ba fa wata 3 ba ne ba. Ko fa wanda ya fa kafara fa, bare shi wannan dattijo ya gama bautan Allah azumi duk shekara wata ɗaya, ya yi azumin shekara ɗaya ɗaya 60 a rayuwarsa. Yanzu maimakon a ce ya huta, ya shiga cikin turaka a riƙa miƙa masa abun buɗe baki da safe da rana da dare, yana buɗe baki yana sahur, ya huta, amma sai aka ƙara masa. Ala ayi halin, dattijo waɗanda shekaru suka ja, mu daina tilasta su yin azumin ba za su iya ba. Ƙur'ani ya musu sauƙi, sunna ta sawwaka musu. Na biyu, marar lafiya wanda rashin lafiyar nasa ba a tsammanin samun sauƙi a cikin takaitaccen lokaci, situation da yake chronic, maybe ana tsammanin shekaru ne da dama, ko kuma cuta ce da za ta zama sanadiyar ajali ko da an rayu da ta shekaru da dama. A nan magana mafi inganci shi ma ba sa azumi. Na uku, mai ciyarwa da mai shayarwa. Mai ciyarwa da mai shayarwa, idan muka duba Almughni na Ibnu Qudama alaihi rahmatullah, a volume na 3 namba na 37 yayi magana a kai. Maganganun da ake yi ya rinjayar da magana na cewa mai shayarwa da mai juna biyu ba sa azumi idan zai cutar da su, azumin ba zai iya ba. In za su iya yi su yi, fahuwa ahsan. Idan ba za su iya ba, to a nan suna ajiyewa. In suka ajiyewa, ramawa suke yi ko kuma za su ciyar ne? Maganganu guda uku na magabata. Fahimtar farko ita ce fahimta ta Imamu Abu Hanifa alaihi rahmatullah da kuma wani ɓangaren fatawa ta Imamu Ahmad rahmatullahi alai, shine idan suka ajiye azumi saboda shayarwa ko juna biyu, za su bari bayan Ramadana sai su rama. Fahimta ta biyu, fahimta ta ɓangaren Imamu Ahmad again, Shine cewa kuma da Imamu Shafi'i rahimahullah, idan sun ajiye azumin dalilin tsoron cutuwa wa kansu ne, za su rama bayan Ramadana. Idan kuma sun ajiye saboda tsoron ɗan da ke cikinsu ne kada ya halaka saboda rashin abinci, ko kuma ɗan da suke shayarwa saboda rashin ruwan nono, to nan kuma suka ce za su rama kuma za su ciyar. Sai fahimta ta uku shine cewa za su ajiye azumi idan yin azumin zai cutar da su saboda juna biyu ko kuma shayarwa, amma a nan kuma sai su yi me? Za su ciyar ne, ba za su rama ba. Wannan kuma ita ce fahimtar Abdullahi bin Umar da take ta ƙarshe, ba ta farko ba. Ita ce kuma fahimtar Abdullahi bin Abbasin radiyallahu an. Sun dogara da wannan aya, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ɓangaren aya ta 184 a Bakara. Ita ce dogaransu, don wa alal ladina yutiquna aka ce, shine kuma tafsirin su. Ala ayi halin, ka ɗauki maganganun nan na farko da na biyu da na uku, wanne ne kake ga yafi ƙarfin dalili? Kaga dai wannan maganganun sahabbai ne. Na farko kuma maganganun magabatanmu ne na ƙwarai, Allah ya ji kansu, amma darajar su bai kai darajar sahabbai ba. Kuma na biyu, bayan maganar sahabbai ne, sun yi tafsirin Qur'ani ne, su kuma sun koyi tafsirin a wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗalibansa ne, kuma suka fassara Qur'ani da wannan. In ka duba cikin littafin koda Sifatu Saumin Nabi na Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, sun yi magana mai tsawo da babu lokacin da zan kawo a nan wurin. Ala ayi halin, fahimta da na fi nutsuwa da ita shine fahimta ta ƙarshen, shine cewa idan suka ajiye dalilin azumin zai cutar da su ko zai cutar da ɗan da ke ciki ko kuma zai hana ruwan nono, za a cuto, idan aka ce yayi. Saboda me? Saboda dogaro da tafsirin sahabbai, sahabi ya fi ƙarfin hujja akan ijtihadi. Da ka zauna ka yi ijtihadi ko ka yi ƙiyasi ko ka yi istinbadin hukunci, babu kokwanto fahimtar sahabbi ta fi inganci. Kuma muhimmin abu mu sani fa, Abdullahi Ibn Umar da Ibn Abbas malaman Qur'ani ne, alarammomi ne, kuma gangaren ne, kuma dukkanin sun koyi Qur'ani da tafsiri fiye ga fiyayyen halitta. Even though Ibn Abbas ya ƙara karatu gaba ga Abu Darda da Zaid ibn Thabit da kuma Ubay ibn Ka'ab, duk sun karantar da shi radiyallahu anhum. Wa ma'a zalika ai yayi karatu gaba ga fiyayyen halitta. So da dogaro da tafsirin su da suka riƙe aya ya fi ƙarfin hujja akan ijtihadi ko kiyasi ko kuma ɗaukan fahimtar wani wanda ya zo dan baya. Me dalili? Abin da ya kawo waɗannan maganganu duka shine ba a samu kai tsaye na karar da ya ce kaza ba. Inda an samu da ya sauwake. To amma a maratib na shari'a, sahabi ya tafsirin aya ya tabbatar kuma ya istidlali da ita, to malamai da dama irin su Salim bin Eid Ali Salim bin Eid al-Hilali, su Ali Hassan Ali Abdul Hamid, manya-manyan malaman hadisi ne, su ma suna da fahimtar cewa wannan yana kai matsayin marfu'i ne hukuman, hukuncin su zai iya kai a matsayin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Allah ya biya muku, Allah ya biya ku da gidan aljanna, ya kuma jikan mahaifan malam da na Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Don girman Allah malam, ina cikin damuwa. Kishiyata sun rabu da mijina, amma ta mishi sihiri da sai ya bi ta sun yi ta abubuwa. Sannan ni 2 years kenan ba abin da yake shiga tsakaninmu na ma'aurata. Idan muka duba cikin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar na Ashek Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala, albabu sadis, wato chapter 6 na littafinsa, ya yi magana mai tsawo akan alamomin sihiri da kuma hanyoyin da ake bata sihiri. Littafi ne mai matuƙar muhimmanci, Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar. Mu duba babi na shida, musamman chapter 6, ya yi magana mai tsawo a kai. Na farko, kina zato ne, kada ki ce ta masa sihiri. Na biyu, suna abubuwa, kin yi kara ta magana saboda mai kin gagara cewa ga abin da suke kika ce suna abubuwa. Amma tunda masu hankali kike magana, muna fahimtar abin da kike zargi a kai. Na uku kuma ka ce tsakaninki da shi babu mu'amala ta ma'aurata. Wannan ma da masu hankali kike magana, mun fahimta.
Ai jiya na yi magana akan kunyan magana. Tambayar ta ya burge ni. A cikin kalmomin da ta zaɓa akwai ladabin magana. Ta yi ƙoƙari. Yana mu'amala da matar da suka rabu har suna abubuwa da bai dace ba. Kaga wannan ta kai makura wajen takaita zargi ba tare da ta bayyana me take zargin ba. In kai ka fassara ganin damanka. Na biyu kuma ta ce shekara 2 alaƙarta na ma'aurata bai shiga tsakani. Kaga wannan ma akwai me ɓoye magana. To haka ya dace mu riƙa zama in muna ko wa'azi ko ta'alim ko tafsiri ko karantar da mutane. Mu daina fitowa ƙarara muna magana kamar 'yan batsa, ba addini ba ne. Addininmu na kunya ne. Hadisai sun bayyana zuciyar da babu kunya babu imani a cikinta. Kuma sharaɗi ne ga almajirai da malamai a riƙa zaɓen kalmomi, mu riƙa nuna mutane mu masu kunya ne. Kuma a cikin karantar ne zama akwai kunya, akwai kamala. Idan ya zama a masallaci ana faɗan kalmomi na 'yan batsa, na 'yan tasha, ba a ɓoyewa. To da Allah kuma ina ne za a ɓoye kalmomin da ba su dace ba? Ina za a nuna kunya? So da haka wannan ina wasiya ga 'yan uwanmu almajirai da malamai da duk jama'a, mu riƙa sanin kalmomi idan muna magana. Ko hira ake da kai a rediyo ba malami ba akan kiwon lafiya, ka gane yadda ake iya zaɓen kalmomi. Don mu addininmu na kunya ne. Duk inda aka cire kunya a musulunci, imani an kore shi, baya zama a wurin. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan matakan da malamai suka ake bata sihiri, in ya tabbata haka ne. Kuma kin ba da misali ɗaya cewa baya iya mu'amala na ma'aurata tsakaninki da shi, wannan yana iya faruwa, alama ne na sihiri. In muka duba ayi wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها لا تقول رأينا وقولوا هكذا عندنا. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ka san shi Ƙur'ani yadda yake, zai iya ba wa kowa kunya. To alhamdulillah mun wuce wannan. Ki ɗauki aya ta 102 kenan a Bakara, ba sai kin je da 103 da 4 ba, wannan kawai tilawar ne ta jani. A matsayina na almajiri na samu gangara tunda na sha da kirgo. So aya ta 200 kan gai wa ya ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, sannan kuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, duka ya shiga cikin waɗannan guda biyu. So da aka iya cikin alaman sihiri a raba mutum da iyali, ko ya zama bai iya mu'amala ta ma'aurata da iyalinsa ko da iyalansa, yana ciki. Wannan babi na shida ya kayar da ake warwarewa a cikin Asarimul Battar. A taƙaice dai abin da zan bayar a taƙaice duka wanda ya kawo da ƙarin kalmomi da bai kawo ba wanda suke da muhimmanci. Na farko shine akwai matakai uku ko huɗu na bata sihiri, barin ba ku uku. Na farko shine in an gane wanda ya sihirin, ina aka binne ko ina aka jefa, to a je a ɗauke, saboda sihiri da aka yi ana haɗa kai da aljanu ne waɗanda suka kafurce wa Allah da mutumin da ya kafurce Allah sai a yi. Kuma mafiya yawa ana sihiri ne da cire wani ɓangaren jikin mutum, ko gashin mutum ya yi aski ya zubar, ko farcensa ya cire shi, ko dai wani abu da ya shafi jikinsa, an fi sihiri da wannan. Kamar yadda Labid ibn al-Asam al-Yahudi yayi sihiri ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda magabata don su kare himaya na manzon Allah irin su Jamaluddin al-Qasimi da makamantansu suna gani Allah ya musu rahama kaman bai dace a ce ba, ma hadisi dai ingantacce babu yadda aka iya da shi ya tabbata. So an gane inda ya sihirin sai a je a tone, sai a lalata abun, kamar yadda wancan na Labid ibn al-Asam din ai a rijiya ne kuma an je an lalata shi saboda kaurin sihirin da aka hada da gashin fiyayyen halitta, sanda ruwan rijiyar ya koma kamar an kwaba lalle, kawai yayi kauri, ruwa kawai ya koma kamar lalle da kauri saboda dafin sihirin. In ba a san inda ya binne, na biyu, in akwai shari'a ta musulunci sai aka gane mai sihirin, ana sa alkali ya tilasta shi sai ya warware da kansa. Shine ana tilasta wanda ya bata abin da ya yi. In wannan bai yi ba sai a je na uku, Shine ana iya ɗaukan ayoyi na arrukiya ko kuma mai kama da wannan a karanta su a kunnan wanda bai da lafiya aka masa sihiri, ko a tofa a ruwa a bashi ya riƙa sha, inda hali ya shafa a jikinsa. In an ƙara da ganyen magarya guda bakwai aka nika aka saka a cikin ruwan, wannan yayi kyau. In an yi in ruqiya ne ko a ruwan ne, ana iya karanta kamar Fatiha, ana iya karanta Ayatul Kursi, Bakara aya ta 250 da nawa da biyar za a iya karantawa a ciki. Za a iya karanta Kulhuwa da Falaki da Nasu kafa uku uku a cikin ruwan. Baya ga wannan, ana iya karanta wasu surori kamar kisosin Annabi Musa da Fir'auna, yadda Allah ta'ala ya nuna ƙarshen sihirin Fir'auna. Min babil misal, ɗauki Suratul Araf tun daga aya ta 106 har zuwa aya ta 122, duka wannan sai a karanta su. Suratu Yunus tun daga aya ta 79, 80, 81, 82, ayoyi guda huɗu sai a karanta a cikin ruwan, sai a ba wa mutum ya sha kamar na sati, a riƙa kuma shafawa a jikinsa ko wanka a wuri mai tsarki. Insha Allahu ta'ala sihirin zai lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga sihiri da 'yan sihiri. Bismillah arama, za mu tashi aya ta 101 a Ali Imrana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟ ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Wa kaifa, ta yaya, takfuruna, kuke kafurcewa? Wa kaifa takfuruna, ta yaya kuke kafurcewa? Wa antum, alhali ku, tutula, ana karantawa, alaikum, akanku, ayatullahi wa fikum rasulu, ana karanta ayoyin Allah a kanku, sannan tare da ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man ya'tasim billah, dukkan wani wanda ya riko da Allah, ya bi tafarkin Allah, faqad, haƙiƙa tabbas, hudiya, an shiryar da shi, ila, zuwa ga, siratin, tafarki, mustaqim, miƙaƙƙe da bai kai mutum zuwa ga halaka. Wannan aya na da alaƙa da ayoyi na biyu da muka karanta, qul ya ahlal kitabi, zuwa ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwajan wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Sai ce wa kaifa, me yasa? Kaifan nan asali istifhamiyya ne. In an ce istifhamiyya, ga wanda ba su karanta nahawu ba, shine wato alamar tambaya ne. Kamar yadda muke da question mark a Turanci ko a rubutu na Hausa akwai alamar ayat tambaya. To irin su kaifa, su lima, su a ɗin nan alamomin tambaya ne, wato kaman alamar tambaya ne, tambaya ake. Sai dai a Larabci tambaya kala-kala ne. Akwai tambayar neman ilimi, Sannan kuma akwai tambayar ƙalubalanta, wato tambayar ƙurewa. To a nan wurin ba tambaya ce Allah yake musu ta neman ilimi ba, tambaya ce ta ƙurewa. Shi yasa malamai suka ce kaifa istifhamiyya ne, amma lil amraini: awwalan lil istib'at, thaniyan lit ta'ajjub. So an tambaya me yasa kuke kafircewa Allah, amma akwai hikima biyu. Na farko, wato ana nisantar da su daga shirya abin da suka aikata ɗin nan. Na biyu, akwai at-ta'ajjub, akwai abin mamaki. Allah ya yi mutum ni'ima ya ki aiki da ni'imar. Kai ne Allah ya baka mota lafiyayya sabuwa karɓa da baraka ba, za ka tashi daga nan Abuja ka tafi zuwa Jos ko in ce Plateau, ko za ka tashi daga nan ka tafi Kaduna, sai ka ajiye ta kace za ka je da keken Napep, ko kuma kace za ka tuka keke ka je da ita. Ka ga akwai mamaki, ha, wannan sabuwar motar nan ba taka bace? Eh, lafiyayya, eh, kuma ka bar ta ka shiga ka hau keke kana tukawa da ƙarfin ka kace za ka je Kaduna. To shine ana mamaki, ku Allah ya baku kaza kuma ku ajiye ku zo ku ɗauki kaza. Shine ta'ajjubi da ake, akwai abin mamaki a aikin su. Wa kaifa takfuruna, ta yaya kuke kafircewa? Saboda kafircewa ayoyin Allah kala biyu ne da su ake yi. Akwai ayoyin Allah kauniya, su ne waɗannan halittun sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu duka Allah ya yi. Idan mutum ya yi inkarin cewa Allah bai halicci sammai da ƙasai ba, ya kafircewa ayoyin Allah na halittunsa a cikin universe. Wannan shi ma kafirci ne. Kafirci na biyu kuma shine mutum ya kafircewa ayatullah shar'iyya, su ne ayoyinsa na shari'a. Ku yi kaza, ku bar kaza, kaza wajibi ne, kaza rukuni ne, kaza kafirci ne, sai mutum ya ƙi. To anan ma kafircewa ne. Dukkanin waɗannan biyu sun yi su, amma wanda ya fi shafan su a nan shine mai ayoyi shar'iyya na shari'a. Daga cikin ayoyin shari'a shine Allah shi kaɗai ne, wahdahu la sharika la, Annabi Muhammad manzon Allah ne, Qur'anin nan da ake gani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, musulunci iya da rukunai guda biyar, imani wajibi ne, iya da rukunai guda shida da makamantansu, da kuma ainihin al-ahkam ash-shar'iyya da muka sani: kaza wajibi ne, kaza haramun ne, kaza mustahabbi ne, kaza halal ne, kaza makruhi ne. To irin waɗannan su ne shari'o'i na Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ya faru da ahlul kitabi, al-yahud wa nasara, sun yi juhudi, sun juya wa ayoyin Allah ta'ala baya. Shi yasa yake musu tambaya irin ta mamaki: mai yasa za ku yi haka? Wa kaifa takfuruna, yaya kuke kafircewa? Wa antum, alhali ku, tutula, ana karanta muku. Kaga sai ya gina fi'ilin mudari'i mabniyun lil majhul, wato present tense ne, amma sai aka gina shi a matsayin kaman wani passive voice, ba a gina shi akan active ba, sai aka gina shi a wani tsari ba, alhali ana karantawa a kanku. Me kenan? Ayatullah, ayoyin Allah. Kaga wannan ya koma kan Qur'ani kenan. Ana karanta muku Qur'ani, Qur'ani yana sauka tare da ku. Kaga an gina shi akan mabniyu lil majhul. Na farko, mala'ika Jibril na zuwa ya karanta Qur'ani ya kawo wahayi. Na biyu, fiyayyen halitta yana karanta Qur'ani. Na uku, sahabbai suna karanta Qur'ani. Na huɗu, hatta aljanu masu imani mumine suna karanta Qur'ani. Shi yasa aka ce tutula, maimakon a kira duka sunayen sai aka gina fi'ilin a matsayin ana karanta muku. Don haka kowane karatu a nan ya shiga ciki. Alaikum, akan ku, ayatullahi, ayoyin Allah, wa fikum, kuma a cikin tare da ku a wannan zamanin, rasulu, manzon Allah iyana. Babu abun mamaki na kafirci da ya kai a kafirce wa fiyayyen halitta a zamanin da yake raye a cikinsa. Ganinsa kadai ya ishi mai imani da Allah ya nufe shi da alkhairi ya shirya. Rayuwa da shi, mu'ujizozi da Allah ta'ala ya bashi ba sa karewa. Ababe da dama na mu'ujiza da suka bayyana a hannunsa ba za su iya karewa ba, suna nan bila adad. Daga cikin mu'ujizat nasa akwai bashi Qur'ani da aka yi, mu'ujiza ne. Na biyu, a ƙashin kansa shi fa annabi ne al'ummi, kamar yadda ya zo a cikin Araf aya ta 157, amma ya zo shi da littafi na Qur'ani wanda idan ka ɗauki ɓangaren astronomy, har a yanzu duniya ba ta ƙura abin da Ƙur'ani ya faɗa ba. Dukkan wani new discovery da aka yi, sai ka samu Ƙur'ani ya yi magana a kansa. Akwai misalai bila adadin. In ka shiga field na embryology, tun daga farkon halitta da stages na halitta, Zuwa cell division, mitosis and meiosis, dukka sai ka samu Qur'ani yayi magana akai. Waɗannan al'amura wasu ababen duniya bata san su ba sai kamar shekara 30 da ya wuce, bayan Qur'ani ya laburta sama da shekara 1400 da yan kai. In ka shiga oceanology, abin da ya shafi ruwa, haka ne. To akwai mu'ujizat da dama da Allah ya bashi, a cikin sunnoninsu akwai. To shi yasa idan mutum ya rayu da shi kuma ya kafurce masa, to lalle wannan kafurcin nasa asalin original ne, wato ya kai kololuwa. Ai original kafurci ai shine mafi munin kafurcin, shine wanda aka kafurce da gangan. Gara wanda kuskure ya faru, yana nufin Allah ne amma kuma jahilci ya sa ya laifin. Ba ka hada shi ɗaya da wanda ya san kafircin ne, hujja ta bayyana gare shi ya kafirce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa fikum, a cikinku, rasulu, akwai manzon Allah, ya zauna tare da su, an saukar da Qur'ani suna ji, yana karanta musu. A rama za ka yi ba mu koda misalin aya ɗaya a nan mu wuce da ke nuna tasirin zaman fiyayyen halitta tare da su?
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Jazakumullahu khaira. Wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al'amr la'anittum. Wannan zai zama Suratul Hujurat aya ta 7. Muhallu shahid, wa alamu, kusani, anna fikum Rasulallah. Asalinsa anna Rasulallahi fikum ne, lalle manzon Allah iya tare da ku. Wato cewa iya tare da ku shine ƙara kafa hujja akan hujja. Ka rayu da fiyayyen halitta, ana saukar mar da Ƙur'ani, kana shaida lokacin da mala'ika ke zuwa, ya fi sauƙi ya tabbatar da imani a zuciyar ɗan adam fiye da mu 'yan baya da haka muka gaji Ƙur'ani, muka gaji addinin, kuma muka samu tarihin fiyayyen halitta. Shi yasa idan muka yi imani da Allah, gaibi na da yawa gare mu. Shi yasa Allah yake ba mu ladan magabata sau 50. Wannan hadisi ne ingantacce, sau 50 ladan. Don me? Don a irin wannan zamanin imanin ya fi wahala. To amma su sun rayu da shi. Wa alamu anna fikum Rasulallah, kuma law yuti'ukum fi kathirin min al'amr la'anittum. Da dai yana muku biyayya ya bi son ranku yadda kuke so, wallahi da tun a duniya kun shiga cikin fitintunu da musifu kala kala. Sai dai Allah ta'ala ya sa imani ya zama soyayye ne a zukatan wanda suka zaɓi imani din, kuma ya ƙi kafurci gare ku da kuma dukkan sabon Allah gare shi. Wannan aya kaga zaman manzon Allah a cikin su hujja ce. Allah yakan kafa hujja da cewa wa alamu anna fikum Rasulallah. So da haka waɗanda suka kafurce masa a wancan zamani, wanda suke riƙe da Attaura da Linjila, da su Allah yake wannan tambaya na ƙalubale. Wannan kuma bai zama hujja a ce a yau wanda ya kafurce masa ya tsira ba, bai tsira ba. Duk wanda ya kafurce bai tsira ba. Saboda me? Saboda in Attaura ya riƙe, a ciki akwai ayoyin da ke nuna wajibcin bin manzon Allah. In Linjila ne, duk da jarrabawa da ta shiga na jirkitawa, akwai abubuwan da ke nuna tabbacin abishi. Balle kuma ga uwa uba Qur'ani ana karantarwa. Yadda aka yi da Attaura da Linjila, to Qur'ani ma zama wajibi a gaskata shi. Don me? Don babu inda Qur'ani yake sabawa ingantacciyar karantarwar Attaura da Linjila. Wajibi ne a bi fiyayyen halitta. Ga duk wanda bai gane addini ba, muna aiki da wannan dama muna gayyatansa zuwa ga addinin Musulunci. Ita ce hanya ta tsira, ita ce hanyar da za a yi nasara duniya da lahira, ita ce hanyar da za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Allah ta'ala ya kai mu zuwa ga aljanna. A cikin darasin da muke ba mu cika yi ba, da dama sukan zo su musulunta, amma wannan wuri da yake Abuja ne, akwai jarrabawa kala-kala sabanin wasu daga cikin garorinmu na arewa. Hikimar da ya sa da wanda suke musulunta a bi bayansu da sharri ya sa muka sunnata a nan wurin, in mutum ya musulunta, in ba shi ya tilasta sai ya zo gaban kamera ba, to muna ba mutane kalma ne a ɓoye a sa su yi wanka. Saboda me? Saboda yanzu a nan muna darasi, midiya ɗaiɗai sama da 70 da yan kai suna sawa a duniya, sama da 70 da yan kai. Na biyu, darasin waɗanda suke bin sa kala-kala ne.
Akwai wanda sun yadda da zai rasu, akwai wanda ba su yadda da shi ba. Duka suna bi su ga me zai faru. Duka mun gayyace su, kowa ya zo ya bi. To wani lokaci tallata mutanen mun samu bitter experience na yadda ya cutar da wasu. So wajibi a cikin da'awa sai da hikima. Musuluntar da su da ake ba ana yi ne daman dan a burge wani ba, ana tallatawa dan a kwadaitar da wani ne. To har yanzu suna musulunta, insha Allahu ta'ala suna musulunta. Sati kaɗan da ya wuce a kan mimbari ma ana khutba, wani ya zo, na ce ba sai an tallata ba, a cikin sahun muka bashi kalma ɗin, aka bar liman ya ci gaba da khutba. Don me? Don mun fahimci cewa tallatawan in ba shi ya buƙata ba akwai damuwa a ciki, insha Allah. Don haka muna ɓoye identity su, sai dai in su suka ce a bayyana sai a bayyana. Allah ta'ala ya taimake mu. Wa may ya'tasim billah, dukkan wani wanda ya riko da Allah, ya yi riko da tafarkin Allah, shine riko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shiga addinin Musulunci, imani da Qur'ani, faqad haqiqa an shiryar da shi hanya madaidaiciya. Arama za ka yi ba mu ko da aya ɗaya a nan gabanin mu ce?
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama aya ta ƙarshe a cikin Suratul Hajji, ko mu ce aya ta 78 in ban tambaya ba karka shiru. Aya ta 78. Muhallu shahid shine wa atasimu billah wa jahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nas wa aqimus salata wa atu zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Kaga wa may ya'tasim billah a nan aka ce faqad hudiya ila siratal mustaqim. Wannan aya ta ƙarshe a cikin Suratul Hajj, aya ta 78, kuma ta ƙara bayyana mana a fili, a ciki an yi maganar musulunci, huwa sammakumul muslimina. Na biyu an karantar da riko da sunna. Sannan na uku kuma aka ce wa atasimu billah. Kaga ashe riko da tafarkin Allah umurni aka yi, kuma ba wai wa atasimu bi hablillah da ke nan gaba ba, a'a, wa atasimu billah ma aka ce ku yi riko da Allah ɗin. In baka gane bi hablillah ba, to Allah ake nufi ka riƙe. Wanda ya riƙe Allah ya riƙe tabbas, wanda ya sake Allah ya yi sake reshe kama iska. Amma tsira shine riƙe Allah, to riƙe Allah shine wa atasimu billah. Kuma huwa maulakum, shine majibincin ku, fa ni'mal maula, madalla da majibinci Allah, wa ni'man nasir, madalla da mai taimako Allah. Allah ta'ala ka taimake mu. Allah muna roƙon ka zama maulanmu. Don haka faqadi haƙiƙa hudiya, an shiryar da shi, ila zuwa ga siratin, wata tafarki, mustaqim, madaidaiciya, hanya madaidaiciya. Allah ta'ala ka ƙara mana shiriya. Allah ta'ala ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Saboda me? Saboda fahimtar Sheikh Muhammad Salih yana cewa wai al-muhtadi huwa alladhi yatlubu al-hidayata, shiryayye shi yake neman ƙarin shiriya. Wato ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ta'ala ka ƙara mana shiriya, ka shiryar da mu, ai ka kama hanyar shiriya ne. Wani bai ma wannan bai dame shi sa kullum muke karantawa Ar-Rahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya ta huɗu a fada sai mu ce ihdinas siratal mustaqim. Wannan aya ta huɗu kullum muna roƙon Allah ne ya shirya da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Don haka ya ayyuhal ladina amanu, tafaddal.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya Ayyuhallazina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Dalilin imaninku Allah ta'ala ya ce to ga aiki da zai baku. Inda gaske ku masu imani ne, wannan ba zai gagare ku ba. Ittaqullah, ku yi taqawa zuwa ga Allah. Haqqa tuqati, gaskiyar taqawa, cikakkiyar taqawa, original taqawa. Wala tamutunna, kada ku kuskura malakul mautu ya zo muku illa face wa antum kuna muslimuna, musulmai masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Jiya mun yi bayani akan wannan ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin, ita ce daidai aya ta 100. Sai wannan ta 102 sai Allah ya ƙara maimaitawa ya ayyuhal ladina amanu. Sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, ibn Ummi Abdin, yana ciya daga cikin qurra'u sahaba, wato su ne irin alarammomin sahabbai, ko ka ce gwanaye gwani na gwanaye, ko ka ce gangaren kafi gwani. To a cikin sahabbai su ne ana magana irin manya-manyan gogaggun ƙur'ani ɗin nan. To a zamanin sahabbai su ake gani. Mu ma yanzu gashi nan muna da su Malam Aramma Abdullahi Abba Zaria, da shi da 'yan uwansa da abokanansa da malamansu da ɗalibansu, ga sunan duk da yawa a cikin Najeriya. Mun kaji an ce Aramma Abdullahi sai kana buɗe baki, ko kuma a kawo maka chips da kwai kana ci, wallahi haka suke rubuta ƙur'ani. Akwai Malam Musa ya zo shi last year muna tafsiri a nan tsangaya da muka yi shi, da muka kammala mun gama karatu muka tafi karatun boko. Allah ya jarabe mu, muka yi digiri, muka yi masters, muka yi MBA, muka yi PhD, muka zo muka ci gaba da karantarwa a jami'a. Shi muna kammalawa sai buɗe tsangayarsa bayan lokaci. To ni shi ma rubuta Qur'ani yake, kuma yana da ɗalibai, sannan ana graduating a tsangayarsa. Zai zauna iya rubuta Qur'ani, sannan kuma almajiransa suna nan ana ta graduating. Kusan duk shekara zaka samu mutum 30 40 sun haddace Qur'ani sun tafi, su ma sun buɗe tsangaya. To shi yanzu yana producing alarammomi ne a tsangaya, mu kuma an bar mu da gyaran kwamfuta go. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu. Don haka ya ayyuhal ladina amanu, Ibn Mas'ud ke cewa in ka ji ya ayyuhal ladina amanu ka kai sauraron ka wurin. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku yi taqawa zuwa ga Allah. Kalmar taqawa hakikanin ma'anarta a Hausa mukan yi kuskure, babu lokacin magana mai tsawo. Idan muna tafsirin Qur'ani a Hausa za ka ga in mun ce ittaqullah sai mu ce mu ji tsoron Allah. In an ce khashiyatullah wala takhafuni wala takhafuhum wa khafuni, sai a ce mu ji tsoron Allah. Khashiyatullah sai mu ce mu ji tsoron Allah. Hakikatan a cikin a'malul qulub ma'anan su ba ɗaya ba ne. Kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya faɗa, haka bayansa Sheikh Muhammad Salih al-Munajjid ya faɗa, ma'anar su ba ɗaya ba ne, daban-daban ne. Amma saboda ko ƙarancin vocabularies, kalmomi a Hausa, ko kuma ƙarancin jajircewa wajen a samu haƙiƙanin fassarar, sai muka takaita khashiyatullah da khawfullah da taqwallah ga ma'ana ɗaya, kuma daban-daban ne. Haƙiƙanin ma'anan taqwallah kamar yadda Talq bin Habib alaihi rahmatullahi fada shine an ta'amal ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyatallah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Reshe shi da take da shi. Ma'anan takawa shine kayi biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah, shine addininsa, shari'arsa, kana neman aljanna, ka nemi tsarin Allah daga wuta wurin aiki da karantarwarsa na addininsa, Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata, kana neman kariya ko kana tsoron wuta. Kaga a ƙarshen ta'arifin takawa ne aka ce takafu iqaballah. Don haka ita khawfullah wani ɓangare ne na taqwallah, kawai ɓangare ɗaya ne a cikin matakai guda shida. So da haka na fi nutsuwa da a fassara taqwallah da cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Zai bambanta da ta'atullah, shine biyayya ga Allah. Cikakkiyar nan ta ƙunshi cikakken yi na yi bari na bari. Don me? Don takawa ba wai kawai a tsoro ba ne, a'a, a ciki akwai sallamawa ga umarni da kuma nisantan hani. Kalimatu takawa, malamai suka ce a kanta Ko ta zo a matsayin ismi, ko ta zo a matsayin fi'ili, ko ta zo a matsayin sifa, ko abin da ya kama da haka, Allah ta'ala ya kira ta a ƙur'ani a wuraren da babu saɓani wuri 258. 258. Ai ko sarkin ƙauyenku ne ya maimaita abu sau 258, ai in dai ba sabon Allah ba ne, ya dace a masa kara ai biyayya. To balle Allah subhanahu wata'ala da kansa ya wannan. Idan ka hada da kalmomin da ba kai tsaye ma suna nufin ga tsoron Allah ba, sai dai an yi istikhdami na kalmar, malamai suka ce ya kai wuri 300. Ita taqwallah, Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa duk duniya bai ga wata kalma da Allah ya hada dukkan alherin duniya da lahira gare ta a cikin Qur'ani kamar kalimatu taqwa ba. Bai ga wata kalma ɗaya a duk duniya da wai mallakanta zai baka dukkan alherin duniya da lahira irin kalimatu taqwa ba. Shi dai ya ce bai gani ba. Na farko, idan ka duba, ita ce fa kadai wasiyar da Allah ya yi wa mutanen farko, ya mutanen ƙarshe. Ƙara ma za ka ba mu misali ko akwai aya?
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Jazakumullahu khaira. Wannan Suratul Nisa kenan, aya ta 131, wani ɓangaren ta ban bashi ya je ƙarshen aya ba. Muhallu shahid, wa laqad wasaina alladhina utul kitaba. Hakika Allah ya ce mun yi wasiya ga wanda aka ba su littafi, al-yahudu wan nasara, cikin at-Taura da Linjila, wa iyyakum, da mu musulmai mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an taqulla, da ku yi takawa. Shine ita ce wasiyar Allah ga farkon duniya da ƙarshen duniya. Don haka Shekul Sabr Rahimahullah ke cewa duk Qur'ani babu wasiya mai tsadan wannan. A hadisi kuma ya ɗauko hadisin da ke cikin Arba'una Hadith, ya ce bai ga wasiya mai tsadan wannan ba, wanda Mu'adh bin Jabal fiyayyen halitta yake masa wasiya da shi. Wani hadisi? Ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hadisi na nawa ne a cikin Arba'una Hadith? Allah ya saka maka da alkhairi. Hadisi na 18 ne a cikin Arba'una Hadith, daidai ne. Wannan kai dace a ce gidan kowa ya haddace, zai iya faɗan nan man kowanne. Hadisi na 18 cikin Arba'una Nawawi shine ittaqillaha haythu ma kunt, kayi takawa ga Allah duk inda kake. Allah ya hada alherin duniya da lahira ga kalimatu taqwa. Kamar yadda muka faɗa, duk abin da kake nema na alheri a duniya da lahira, an ka riƙe takawa Allah zai baka. A ran ma zaka iya ba mu misalai kaɗan. Na farko mu fara da ilimi. Kana da ayar da zaka ba mu cewa in mutum yayi takawa Allah zai bashi ilimi?
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Wannan ya ɗauko ƙarshen aya mafi tsawo a ƙur'ani, ayatul dain a Suratul Baqara, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin, sai je can ƙarshen ta wattaqullaha wa yu'allimukumullah, don ya mana saving lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Wattaqullaha, in kun yi takawa Allah zai me? Zai ilmantar da ku. Allah ya nuna cewa takawa na ba da ilimi. Magabatanmu irin su Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, memorinsu ya fi ƙarfin kwamfuta. Dukkan abin da suka karanta sau ɗaya suke karanta su haddace. Ko me idansa ya kalla sau ɗaya ya haddace shi, baya bukatan ya maimaita sau biyu. Duk abin da ka bashi in ya kalla to ya haddace, ba zai ƙara maimaita sau biyu ba. Wannan misali ne na wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Kuma ko ka yanzu ka kwatanta, wallahi alazim, duk inda kusancinka da Allah ya karu, zaka gane cewa fahimtarka na karatu da ƙarfin haddanka ta karu. Duk inda mu'amalarka da Allah ta yi rauni, sai kaga ka ci baya a wurin. In ko baka ga cin baya ba, to ɗayan biyu ne: ko baka kula ba, ko Allah ya maka talala. Allah ta'ala ya kare mu daga talalansa. Na biyu, takawa na ba da arziki. Gara mu zo inda mu jama'a suke kwaɗayi ko tana ba da arziki. Takawa na ba da arziki. Aran ma kana da misali?
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wannan arama ya kara mana ma da wanda ba mu kawo ba, sai mu irga da shi. Na biyu, takawa na ba da makharaji, mafita. Duk damuwar da ka shiga, ka nemi taimakon Allah, in kana da takawa Allah zai baka mafita.
In ka ga bai baka ba, suna oleta, to duba alakar ka da shi. Na uku kuma, duk wanda ya takawa, Allah yana ba shi arziki. Ba fa ta ƙofar da ya sani ta ɓangaren albashi ko riba a kasuwanci ba, a'a, ta hanyar ma da bai zato ba Allah zai kawo masa. Shine rabo rababbe, tsuntsu daga sama gashashe. Kawai ka buɗe baki za ka yi hamdala sai ya fada bakinka. Wannan in ka duba ƙarshen aya ta biyu a cikin suratul Talaq da kuma farkon aya ta uku. Ƙarshen aya ta biyu shine wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Ayat ta ƙare a wurin. Sai aya ta uku ta fara da wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadira. Mun samu fa'idodin takawa guda nawa? Guda uku. Na huɗu, wanda ya takawa, mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana bashi mafita, yana sauwaƙe masa al'amura. Abin da ke da wahala kai zai zo gare ka da sauƙi. Abin da ake kwana a haddace kai sai ka yi shi a kwana ɗaya. Abin da ake shekara ba a samu solution ba, sai Allah ya baka solution a cikin kwana ɗaya ko sati ɗaya. Bismillah.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wannan cikin Talaq again. Ƙarshen aya ta huɗu, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lan yahidun. Muhallu shahid, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya takawa, Allah ta'ala yana sanya al'amarin sa ya zama mai sauƙi. Su masu takawa, duk abin da ke da wahala a wurin su bai da wahala, Allah yana sauwaƙe musu. Gabannin ka bar wurin, to ɗauko aya ta gaba. Masu takawa Allah yana girmama ladan su. Ɗauko ta biyar ɗin.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Kaga na biyar, masu takawa Allah ta'ala ya ce yana kankare musu zunubansu, yana kuma girmama ladansu. Ladan da wani zai aiki a bashi lada 10, mai takawa sai Allah ya bashi lada biliyan 10, ba lada 10 ba. Saboda me? Dalilin takawarsa. Masu takawa ba fa ma sai a duniya din ba, in sun bar duniya ma fa ka sani bayan su Allah yana kula da shi. Shi mai takawa idan ya bar 'ya'yansa 'yan ƙanana, 'yan yaye ko wanda ba a yaye ba, duk uba yana damuwa da bayansa. Masu takawa sunnar Allah ne yana kula da bayansu. ‘Ya'yansu ba sa lalacewa, zuriyarsu ba ta lalacewa. Fiyayyen halitta maraya ya tashi, Imamul Bukhari rahimahullah maraya ya tashi, Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah maraya ya tashi. Har ake wa musulunci kirari da dinul ya aitam, wato kaman addinin marayu ne, saboda wanda suka yi wa musulunci hidima da daman su marayu ne. Mai takawa bayansa baya lalacewa. A ramma kana da misali? Bismillah. Wal yakhsha alladhina
وليخشى الذين وليخشى الذين وليخشى الذين
law taraku min khalfihim.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan. Waɗanda suke jin tsoro kar su bar zuriya a bayansu mai rauni, ‘ya'yansu ‘yan ƙanana, me mafita? Falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Allah ta'ala ya ce takawa mafita shine takawa. Suratul Nisa aya ta 9. Kaga kenan takawa na ba da me? Na sa Allah ya kula da bayanka, koda ka bar bayanka babu dukiyar da za a ɗauki nauyinsu, Allah ba zai bar bayan mai takawa ya lalace ba. Allah ba zai bari ba. Aran ma da yake ja mana baki, mahaifinsa ya rasu tuntunin shi ma. Maybe wannan ya tuna ya gagara. Mahaifinsa ya rasu, an binne shi, yana zaton ya kai kusan shekara 20 ko 30 a ƙasa. Za a canja gurbin kabari da buƙata da kama, da aka tono shi sai aka samu jini, akwai jini a jikinsa. Ko da ƙasa bata cinye jikinsa ba, kaman bai wuce kwana 2 aka binne shi a ƙasa ba gaba ɗaya, jikin ma bai canja ba. Wannan menene? Alamomi ne na bayin Allah na ƙwarai.
Masu takawa fa, har irin kacaniya da muke shiga, ka ruɗe ka rasa ma menene mafita, a shiga ruɗani, wallahi masu takawa Allah yana ba su mafita. Duk ruɗanin da aka shiga, su Allah yana ba su ikon bambance ƙarya da gaskiya. Yanzu wani bai karatu ba, amma cikin sauƙi sai a batar da shi. Amma mai takawa, ko iliminsa kaɗan ne, yana iya gane gaskiya da ƙarya. Kana da misali?
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya ku masu imani, in kun yi takawa Allah zai sa muku furqan. Furqan shine ka riƙa gane hanyar tsira daga tabata. Daga an shiga rudani, kai cikin sauƙi sai Allah ya fahimtar da kai, babu wahala. Sai ya baka fahimta fiye da iliminka, ya kare ka daga bata fiye da imaninka, ya kuma ɗora ka akan daidai fiye da shiryar da kake kai. Ya zama a kowane hali Allah bai barin in ana shara a share ka. Idan ana tankaɗe da rereya na masu imani, Allah baya bari a tankaɗe ka. Kullum kana wani ɓangare, ɓangaren masu nasara. Wannan zai zama cikin Suratul Anfal ayata 29. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku furqan. Wala tamutunna, kar ku kuskura ku bari mala'ikan mutuwa ya zo muku illa face wa antum ku muslimuna, kuna musulmai. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarmu muna masu imani. Ba mu kammala ba, amma dai mu haƙura akan ayar a haka. Gobe mu tashi akan aya ta 103, a tasimu billah, idan Allah ya kai kwanan mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.